الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين إمام المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake kaddara haɗuwanmu a wannan gari na Gazawa, a wannan masallaci na Alhaji Mani rahimahullahu ta'ala, a wannan rana ta Litinin, wanda yau nawa ne ga wata, 3 ko 4 kalandar musulunci? Jumada Sani yau nawa? 2, sai ya kai 3, 3 ko? Yawa, 3 ga watan Jumada Thani, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 20 da nawa yau? Da huɗu ko? 24 ga watan 11 shekara ta 2025 miladiya. A lokaci ne da muke gabatar da takaitaccen darasi cikin wannan littafi mai albarka, Matnul Arba'in Nawawiyya na al-Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, wanda kuma idan ban mance ba muna nan hadisi na biyu ko, wanda za mu ƙoƙari yau mu karkare bayani kan wannan hadisi. Muna nan hadisin da malamai ke ce ma hadisu Jibril, hadisi na biyu cikin wannan littafi, hadisin Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, wanda yake cewa: bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama ittala alaina rajul. To wannan hadisin muke kan wannan gaba, har idan ban manta ba mun kawo daidai gabar fa akhbirni anil ihsan, qala an ta'budu Allah ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Kawwa ga gaban maka tsaya a wancan zama. Yau za mu tashi gaba ta ƙarshe. Qala fa akhbirni anis sa'a, qala mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili, qala fa akhbirni an amaratiha, qala an talida al-amatu rabbataha, wa an tara al-hufata al-urata al-alata ri'a ash-sha'i yatatawaluna fil bunyani. ثم انطلق فلبثت مليا. ثم قال: يا عمر، أتدري من السائل؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه جبريل آتاكم يعلمكم دينكم. رواه مسلم. Gabar ta gaba, ƙala, sai shi wannan bako da ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: fa akhbirni anis sa'ati, ka bani labari dangane da tashin kiyama, ka bani labari yaushe ne za a tashin duniya. Shine as-sa'a, ai mata wuqu'uha, yaushe za ta abkuwa. Wannan ita ce tambayar da ya ma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ma'ana ya tambayi annabi dangane da tashin duniya, manzo Allah ya ce: mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, ai wanda ake ma tambaya bai mai ba da amsar sanin amsar ta ba. Kaga nan tunnan sahabai za su gano wanga to waye, inda su suna ganin bako ne a wajensu, ba san shi ba. Kenan wannan ke nuna annabi sallallahu alaihi wasallam ya san shi, domin ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, wanda ake ma tambayar ai bai zamanto ba yahi mai tambayar sanin amsar yaushe ne za a tashin kiyama. Waye ke tambayar? Jibril. Inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sani, wa zai sanar da shi? Jibril. Wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Wa ke zuwa da wahayi? Jibril. Jibril shi ke kama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi, kamar yadda Yahuda suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: man waliyuka minal mala'ika, waye mai kawo maka wahayi daga cikin mala'iku? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Jibril, shine Jibril alaihi salam. Walam yab'as Allahu nabiyyan qat illa wa huwa waliyu. Allah bai turo na annabi ba illa face Jibril shike kawo wahayi. Kaga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wata ishara wadda ya nuna mamu cewa Jibril ne, kamun ƙarshen hadisin ya nuna e Jibril ne ƙarara. To a nan tashin kiyama yana daga cikin abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya keɓanci kan shi da shi, yaushe za a tashin duniya ba wanda ya san wannan sai Allah. In ya zamanto ga Jibril alaihi salam, ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Jibril fiyayyen halittan Allah, kamar yadda wata rana mala'ika abin nan Imamu Malik ya yi mafalki ya ga mala'ikan mutuwa. Sai Imam Malik yake ce mai, ya malakal maut, kan baƙiya min ayyami qabla an alqa Allah, kwana nawa mana saura in haɗu da Allah? A mafalki ne yanzu yake tambayar mala'ika kwana nawa mai saura ya haɗu da Allah. To a nan ne mala'ika sai ya nuna mai ‘yan yatsu guda biyar haka, sai ya ƙyale shi. To a lokacin haka, to kwana 5, wata 5, sati 5, shekara 5, ya je tambayi malamin shi. A lokacin ne malamin yake mai, inna malakal mautu yuridu an yaqula laka inna su'alaka min khamsati umurin la ya'lamuha illa Allah. Mala'ika yana nuna maka cewa wannan tambayar da ka mashi tana daga cikin abubuwa guda biyar wanda ba wanda ya san hakikaninsa sai Allah. Sai karanta mai ayar Qur'ani, inna Allah indahu ilmu sa'a ɗaya, wa yunazzilul ghais biyu, wa ya'lamu ma fil arham uku, wa ma tadri nafsun madha taksibu gadan huɗu, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut biyar kenan. Inna Allah indahu ilmu sa'a, Allah shi ke da ilimin sanin ranar tashi alkiyama, ba wanda ya sai yaushe za a tashin duniya sai Allah. Wa yunazzilul ghais, shi ke saukar da ruwan sama, ba mai saukar da ruwan sama sai Allah, kuma ba wanda ya san ya za a saukar ta ya, ba wanda ya sani. Yau ko da a duniya mai tuye za su iya cewa yau hasashensu za a hasashe ne suke, kuma in suka hasaso su gaya mamu ruwan da za a sauka abin ga adadin kaza nawa, ganga nawa za ta sauka kaza, ba mai iya sanin wannan sai Allah. Wa ya'lamu ma fil arham, kuma Allah shi ya san meye ma'aifa take ɗauke da shi, ba wanda ya sani. Ko da yanzu ci gaban duniya an iya aje a yi ecography a gani namiji ne ko mace, amma wannan halitta tun tana ƙwayoyin halitta kamun ya zama abu sarai, wa ya san me za a yi, namiji ko mace? Kuma muƙaddara an je an yi eko an ga namiji ne, an je an yi eko an ga mace ce, abinda muke son mu tambaya, dogo ne ko gajere? Ba wanda ya sani sai Allah. Baki ne ko fari ko tarwats, ba wanda ya sani. In ya hito kuma mai kuɗi ne ko malam ne, shugaban ƙasa za yi, minista, ba wanda ya san. Kaga wa ya alam ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada, ba wanda rai ta san me zai faru da ita gobe. Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut, ba ran da ta san go. To waɗannan su ne mafatihul ghaib, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ainihin faɗa. To kaga wannan ya nuna ma ba wanda ya sani. Haka Allah ya ce manzo Allah ya sa'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, suna tambayar kai yaushe ne tashin kiyama za ta abkowa. Fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha. Ƙarshen tikewar sanin ilimin yana ga Allah. Kai dai kawai kai wa'azi, inna ma anta munziru man yakhshaha. Haka ya ce yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha qul inna ma ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu saqulat fis samawati wal ard la ta'tikum illa baghta yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha qul inna ma ilmuha inda Allah. Duk wannan Allah subhanahu wata'ala yana nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ilimin sanin alkiyama kawai yana ga hannun Allah, ba wanda ya san shi. To shi yasa lokacin da Jibril ya tambayi, zamu ga duk tambayoyin da ake ma annabi yana bada amsa. Akhbirni anil islam, yace kaza. Akhbirni an shekara, a wani wata, a wani lokaci da juma'a, da safe da yamma da murici, ba wanda ya sani sai Allah. To shine sai ya ce ka bani in gani. To wannan ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a bashi game da alamomi, wanda mun san alamomin tashin kiyama sun kasu gida biyu, akwai manya-manya, akwai ƙanana. Ƙanana kamar zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar tsagewar wata, Kamar yawan masallatai, da alamomi ne na tashin duniya, amma ƙananan alamomi, kamar yi ma masallatai kwalliya da ado da kyalkyali, da alamomi ne da manzo Allah ya kawo na tashin duniya. Kamar ya zamanto mata sun yi yawa, alamomi ne na tashin kiyama, tashin duniya. Kashe-kashe alamomi ne na tashin duniya. At-tahiyatu lil ma'rifa, ya zamanto ma baka gaida mutum sai ka san shi, ka mai sallama, in baka sanya ba ka mai sallama, alamomi ne in ji Annabi na tashi. Amma duk waɗannan ƙananan alamomi ne waɗanda su tsakaninsu da akwai kiyama yana iya akwai tazara. Yanzu ka duba tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa bu'ustu ana kasa'ati ka hatain, an aiko ni da tashin kiyama kamar haka, ya nuna dan yatsan yana tsakiya da manuniya. Kaga tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alama ce cikin tashin kiyama. Yau ko Annabi sallallahu alaihi wasallam da barin duniya wajen shekara 1400 da wani abu. Kaga duk waɗannan, amma akwai manya-manyan alamomi waɗanda zuwan su ƙararrawa ce suke kaɗawa cewa ainihin duniya za ta tashi. Ka khuruji shamsi min magribiha, kamar rana ta hito daga mafaɗarta. Tunda muka tashi, rana daga ina take hitowa? Gabas. Ta faɗi ina? Yamma. Yanzu kawai daga mun tashi muka ga ta hito daga yamma za ta faɗuwa gabas. Manyan alamomin tashin kiyama kenan. Kaga waɗannan su da kiyama dab ake, kamar zuwa Dujal, khurujul Dajjal, shi ma alama ce daga cikin alamomi, manya-manyan alamomi. Kama fito Yajuju da Majuju, su ma alama ce babba waɗanda daga su kiyama duniya na guzun tashi. Kamar sabka Annabi Isa alaihi salam, zuwan Annabi Isa alaihi salam. Mu aqida mu, Annabi Isa zai dawo ƙarshen duniya. Annabi Isa bai mutu ba. Wa ma qataluhu yaqina bar rafa'ahu Allahu ilai. Kuma Allah ya ce wa innahu la'ilmun lis-sa'a. An fasara ayan nan wa innahu la ilmun lis-sa'a ba ma'ana wa innahu la alamatun lis-sa'a, zuwan Annabi Isa alama ce na tashin duniya. Kuma hadisi ya nuna Annabi Isa alaihi salam zai dawo a daidai lokacin da Yajuju da Majuju za su zuwa su yi taɓanna a bisa doron ƙasa. A daidai wannan lokacin Annabi Isa zai sauko a duniya. Annabi Isa alaihi salam, Allah ya nuna mai da kai da mutanenka ba ku iya yaƙa Yajuju da Majuju. Shi yasa ma waɗancan mutanen suka ce ma Zulƙarnaini inna Ya'juja wa Ma'juja mufsiduna fil ard. Saboda wannan su aka nuna ma Annabi Isa ba zai iya yaƙar su ba. Allah ya ce ma Annabi Isa, ku hau saman duwatsu ku ɓoye. Annabi Isa da mutanen shi za su hau saman duwatsu su ɓoye har sai sun gama ɓannarsu, in Allah ya ga dama hallakar da su, ya hallakar da su. To a taƙaice da wannan duka yana daga cikin manya-manyan alamomi na za ta aihuwa uwar gidanta ko ta aihi uban gidanta. Baiwa ce, amma wanda za ta aihuwa zai zamanto shine mai gidanta, kuma ɗanta ya zama mai gidanta, ma'ana ita tana baiwa, shi kuma ɗa. Har ya zamanto sarakai za su ɗaura ɗaukar ainihin kwayangu suna sadaka da ita, illa ma malakat aymanukum wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Mulku yamini kenan da Annabi yake cewa ihfaz aurataka illa min zawjatika aw ma malakat yaminuka. To za a samu bayu waɗanda za a yi ta sadaka da su, sarakai za a samu daula ta musulunci, sarakai su ɗauko su kuma suna bayu. To alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. Wasu malaman suka ce wannan alamar ta bayyana a zamanin daular Abbasiyya, ta yadda aka samu cewa an samu fursunoni da yawa na yaki, kuma sarakai sun yi ta sadaka da ainihin bayi, wanda kamar da ɗaya daga cikin magabata su yake cewa ma'ana an talidal amatu rabbataha, ya ce bi an talidal ajamu al'araba wal arabu mulukul ajam. Larabawa za ka ga ko kuma ajamawa suna aifuwar Larabawa, ma'ana za a samu mutum Balarabe ne sai ya samu kwayanga wadda ba Balaraba ba, sai ya sadaka da ita, kuma sai ta aihon mai yaro. Kaga yanzu wannan yaron da aka aihuwa miye shi? Balarabe ne, amma mammayawa ba Balarabe. Shine an talidal ajamu al arab, ajamawa waɗanda ba Laraba za su aihi Larabawa. Yace kuma wal arabu mulukul ajam, su kuma Larabawa su ne shugabannin ajamawa waɗanda ba Larabawa ba. Suka ce to wannan ma'anar shine ainihin waɗannan abubuwa. Suka ce kuma wannan an talidal al'ajamu al'araba ya faru, suka ce a zamanin daular Abbasiyya, ta yanda Za ka ga sarakansu suka yi ta sadaka da ainihin kwayangu waɗanda suke imma mutanen Farisa ko mutanen Turkiya da sauransu, waɗanda duk ainihin bayu ne, kuma suka yi ta aifan masu ɗiya. Suke cewa kusan Muhammad al-Amin, ɗaya daga cikin sarakan daular Abbasiyya, ɗan Harunar Rashid, shine kaɗai mamashi take ainihin Balarabiya, amma sauran dukkaninsu ba Laraba ba ne ba. Shine kaɗai mamashi take ainihin Balarabiya, amma sauran za ka ga ba Laraba ba ne ba, kuma uwayensu asalinsu ma koyangu ne. Duk in aka bi salsala, wane ya zama sarki kuma amma mamashi baiwa ce aka armo aka yi sadaka da ita, kamar irin su Al-Ma'mun, kamar irin su Al-Mu'tasim Billah, la kasana dukkaninsu za ka ga iyayensu duka kwayangu ne aka yi sadaka da su suka yi aiki. To wasu malaman suka ce wannan shine ma'ana an talidal amatu rabbataha, za a samu kwayangu za su yi yawa. Wasu kuma suka ce a'a, an talidal amatu rabbataha nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake zance shine cewa a ƙarshen duniya, ko kuma idan kaga iya 'ya'ya suna kangare ma iyayensu, to shine alama daga cikin alamomin tashin kiyama, ta yadda uwa za ta zamanto ita ce ɗiya, ɗa ya zamanto shine uba, ya juyin mulki. Shine an tare da al'amatu rabbata, kangare ma iyaye, uququl walidai. To kuma za ka ga wanga amma akwai shi a mulki a gidansu, ya zama shine baba, baba shine ɗa, musamman in yana da wani abu na daɗa duniya, ya zamanto shine mai shinkafa gidan da fakciyar ɗin gidan dukkan shi take, sai ka ga yayi juyin mulki. Ko aure za ka nema, sai a ce bari har magajin ka ya dawo daga mai, shi kuma sai shekara bai zai ko garin ba, bayan da za ka yi, saboda in aka yi hushi za in yayi hushi kuma shinkafa gidan ta kare, an yanke wuta da ruwa, dole a lallaba shi. To wannan yana daga cikin kangarewa, yana daga cikin an tare da al'amatu rabbata, ta yadda galibi yanzu za ka ga iyaye suke jin tsoron hushin 'ya'yansu, ba 'ya'yan ke jin tsoron hushin iyayensu ba. Kamar yadda na ce, musamman in ɗan yana da wani abu kuma ya zama ba tarbiyya ta addini, sai ga wannan abin da yake kama wata gata ce yake ma mahaifin. Idan kama iyayenka wani ba gatar da kama su suka maka gata da suka amsa, ba gata ka masu ba, domin kai mallakar su ne. Kamar yadda Ibn Kasir yake cewa li'annal walada min kaddi abi, ɗa yana daga cikin gumin mahaifin shi. Kai nan duk abin da ka samu da ka mallaka, duk wahalar mahaifa ne yasa ka kai ga wannan matakin. To me za ka gwada masu? Ba abin da za ka gwada masu. Sai ƙara wa an tara alhufata al'urata al'alata ri'a ash-sha'i yatatawaluna fil bunyan. Wa an tara alhufata, kuma za ka ga mutane waɗanda suke huntaye, ma'ana allazina la ni'ala lahum, waɗanda ba su da takalmi, haka suke rayuwa a daji, ko takalmi ba su sawa, shine alhufata, daga alhufu ne, ba su da takalmi, haka suke rayuwa. Ƙarshen dai babu da ƙarshen badawa, ƙauyanci da zama karkara, mutum yana yawo ba takalmi. To irin waɗannan mutanen za ka gansu a ƙarshen duniya. Al'urata, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce waɗanda suke tahiya ba su da tufafi, suna sanye da tufafi amma tufafin bai rihe inda ya kamata, kana aika ce masu ketaccin kaya, kayansu duk sun musgune, duk sun kyakkece, su ne za ka gani, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'alata, waɗanda ba su da abin da za su ci, ba su da abincin ci, ba su da gidan kwana, a daji a jeji suke rayuwa, shine al'alata, waɗanda suke a daji suke rayuwa. Al'ala yana nufin alfuqara, alatan bi ma'ana fuqara, talakawa, shine asalinsu. Ga su suna yawo, asalinsu ba takalmi, ba tufafi, ba su rihe masa al'aura ba, ketaccin kaya, ga su kuma ba su da komi, talakawa. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma sannan ga su ri'a asha'i, makiyaya dabbobi. Ri'a asha, makiyaya dabbobi. Kaka abu nawa manzo Allah ya kawo? Hudu: alhufa, al'ura, al'ala, Ri'a asha, ga su huntaye suna yawo zindir, sannan kuma ainihin talakawa ne, ma'ana ba su da komi, sannan kuma sai kiwon dabbobi. Annabi ya ce to in kaga waɗannan sun shigo birni, sun baro daji sun shigo birni, ya taƙawaluna fil bunyan, suna yin dogayen benaye, dogayen gidaje. Da ka zo ka ga wanga gidan nawaye, sai a ce ma nawa ne, wanga gidan nawaye nawa ne, wanga kagan suna dogayen benaye. To alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. Yanzu ka duk wanda ka gani birni, daga ina yake? Daga ƙauye. Har Laraba ke cewa man la badiya talahu fala hadira talahu, duk wanda ba ƙauyenci ta tare da shi ba dan birni ba ne. Duk dan birni sai kaga daga ƙauye yake. Yanzu ka duba shugabannin ƙasar nan, mutum ne wanda ya hito daga birni? Ɗauko tun daga Jura har zuwa waye ya hito daga birni? Ko bincike tarihi, akwai guda, Mamman Usman ko? Kaga hadisi ya tabbata haka ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da kaga mazamna karkara sun shigo birni sun wanke, suna ta dogayen benaye, to alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama, duniya ta kusa tashi. Ya tatawaluna fil bunyan, Annabi ce suna dogayen benaye, ana yi tayin bene bene bene, ana yi tai. Ka je mai kaga manya-manyan benaye, ka tambaya na waye, sai ka je an yaman sun ce ma ke kande. Ko ba haka suke cewa ba? Ke kande, ke kande ko ke kande ko mi? Haka ne, haka za ka ji ana ce ma. Ko wanda yake ce ma nunu la nu a Niamey la, ƙarya yake. Shi ma il n'est pas à Niamey, il est à côté de Niamey. Ba ɗan Yaman ba ne, ƙarya yake. Shi ma daga can wajen Alhamdulillah ya hito, wajen su Balla Yara, Balla Yara, wajen su Toro da Toro, duk daga can ya hito. Ƙarya yake, il n'est pas à Niamey. To manzo Allah ya ce da kaga wannan, to manyan alamomi daga cikin alamomin tashin duniya. To bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kawo wannan, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, kaga nan ga nan yadda ainihin ya kawo su kenan. To anan akwai malaman da ke kawo cewa ya tatawaluna fil bunyan din ba ma ginan dogayen ginaye, a alfahari da su din. Wane yayi dogon gida, ni ma sai na yi dogon gida. Yayi doron zabo, ni ma sai na yayi kaza, sai na yi alfahari da haka. Da kaga ana hakan, alama ce ta tashin duniya. Saboda suka ce abin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo wannan jumla cewa ya tatawaluna fil bunyan, suna yin dogayen gidaje, suka ce a wancan lokacin ba su yin dogayen gidaje, gidajensu 'yan ƙanana ne, ba su yin tsawo. Kamar yadda al-Imam al-Hasan al-Basri yake cewa, Hassan al-Basri yake cewa na shiga ɗakunan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin khalifancin Usman ibn Affan. Yace idan na ɗaga hannuna ina taro, ina taɓo ainihin plafon ɗin, ko in ce rihin ɗakunan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga babu tsawo kenan. Haka Hassan al-Basri ya ce. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce yanzu za su ɗauka, yanzu je Madina ka gani bene hawa nawa za ka gani. Kuma idan ka duba ɗin daga ƙauyen ne suka shigo suke manyan da gidaje. To alama ce daga cikin alamomin tashin duniya. Ya ce sun man talaka, wannan mutumin sai ya juya ya tafi, wanda ya gama tambayoyin shi kawai juya ya tafi ya tafi, inda bayan an gama kuma ai ba abin da ya kamata a yi. Falabistu maliyan, Umar ya ce sai na tsaya wani ɗan lokaci, aka ɗan ɗauki wani ɗan lokaci kenan. Umar ya ce shi Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ne ainihin mafi sani. Ya ce fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum, wannan da ka gani mala'ika Jibril ne ya zo ne don ya ilmantar da ku, ya sanar da ku addininku. Jibril ne ya zo don ya sanar da ku addininku. Akwai ruwaya da ta zo cewa summa adbara, Ko da ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akhbirni anis sa'a, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili, sai ce to akhbirni an amaratiha, ka bani labarin alamominta. Da ya ce mai an talidal amatu rabbataha wa an tara al-hufata al-urata al-ala ri'a ash-sha'i yatatawaluna fil bunyan. Ko da aka tsaya nan wurin shikenan sai man talaka kawai sai ya juya ta hata, ba zancen sai an jima, kawai tashi ta hata. Yana tahiya a wajen ruwa aka ce summa adbara, kawai sai ya juya baya tafi. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rudduhu, ku maido shi, ku dawo da shi, ku ce ya dawo. A wata ruwaya Umar ibn Khattab ya nuna sai bayan kwana 3 ne. Kaga anan sai nuna kamar atake ne, amma akwai ruwaya da ta zo sai bayan kwana 3 ne Umar da manzo Allah suka yi magana wannan mutumin sallallahu alaihi wasallam. To kuma nan ya ce ana juya ya tahi, kuma nan wurin an ce sai malamai suka ce anan Sheikh Abdul Muhsin yake cewa babu tun ƙadar da wannan hadisin. Lokacin da mutumin ya juya ya tahi, ya ce ta iya shi ma Umar tashi ya tahi ya tahi. Yanzu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innahu Jibril atakum yuallimukum dinakum, Jibril ne ya zo ya kanar da ku addinin ku. Umar baya nan aka faɗi wannan abin, kuma ba su ƙara wannan magana ba ta wannan mutumin da ya zo. Shi dai wannan mamakin ya tsaya mai gaziya sai bayan kwana 3 sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da Umar ya ce wannan mutumin honaran nan da ka gani Jibril ne. Haka malamai suka ce a fahimci hakan ga. To wannan shine ƙarshen wannan hadisi da muka gani. Akwai darussan da za mu ɗauka ƙarƙashin hadisin a gurguje. Na farko, malamai suka ce za mu ga kyakkyawan halayyar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai Annabi sallallahu alaihi yana da ɗabi'u da halaye na gari. Ta ya muka fahimci haka? Ta yadda Annabi sallallahu alaihi yana zama cikin sahabban shi. Manzo Allah sallallahu alaihi sai ya zo ya zauna tare da su, kuma Annabi sallallahu alaihi bai ganin cewa yana da wani fifiko a kansu saboda babin tawaru. Wannan kaga yana da fifiko a kansu ba tare da an bambanta tafi ga nashi ba ko kujera ko kaza ko kaza. To shi Annabi sallallahu alaihi yana daga cikin tawaru'un shi. Abu na biyu, malamai suka ce ashe ya halatta ɗalibai da almajirai su zamna su kewaye malaminsu a zamna, ya halatta. Ko da ba karatu ake ba, a zamna don a ji malamin in yana da wata buƙata a mai ko wasu tambayoyi ko wasu tattauna, ya halatta. Suka ce amma da sharaɗi in wannan zaman da almajiran za su yi su kewaye malamin su ba za su shiga haƙƙin malamin ba, ta hanyar sa ana hutawa, ta hanyar sa hana ya nazari, ta hanyar sa hana ya kaza. To in ya zamanto haka ne, wannan bai dace ba. Amma muddin wannan ba za a shiga cikin haƙƙin malamin ba, cikin a lura cewa malamin yana buƙatar hutu da kaza a ƙyale, to wannan ba komi. Malami yana zamna, wani daga cikin almajiran ya zo ya zamna, a zo a zamna, a zo a kewaye, ya halatta. Abu na uku, mun ga cewa ashe mala'iku suna da kiɗa, inda gashi Umar shi wa ya gani mutum, bai ce waye ba istala alaina malakun rajulun, bai ce wani mala'ika ya bullo min ba, wani mutum ya bullo min mai kaza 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 kaza. Sai ƙarshe Annabi ya ce fa innahu Jibrilu. Kaga faɗar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam fa innahu Jibrilu sai ta nuna can rajul ya gani, ashe suna da kiɗa kenan. To amma malamai suka ce duk rikiɗin da mala'ika za ya rikida za ya na abin ƙwarai, ma'ana abin alkhairi. Kaka ga bakan musa ka ce anya ba mala'ika ba ne, a'a. Ko ka ga bakin kare, a'a. Su ba su wannan ba. Kan mutum ya ga bakan musa ce ai na ga mala'ika da idanuna ya gitta mana, a'a, shaidan da ya gitta maka, ba mala'ika ba. Malamai suka ce a hadisin za mu fahimci ashe zama wajen malami ɗaukar karatu ma akwai yanayi na zama. Ba kowane zama ba idan mutum ya ga dama za ya gaban malami a makaranta. Bai za ka ga malamai in sun zauna a gindin malamai ba su miƙe ƙahonsu haka, ya jaye ƙahon ta kwankwayewa suke yi. Haka suke a majalisin malami. Ba su zama suna nuna gyangyaɗi, duk ba su yin wannan. Ba su zama suna nuna nagashi, ba su yin wannan. Ko ɗalibi yana wajen malami yana karatu, musamman yanzu irin karatunmu na zamani na lakwal, yaro yana nan mantar yake kallo lokaci daga an ce a ƙara sai ce ilelar, ma'ana shi ya gaji. Shi mai bada bai gaji ba, mai amsar ya gaji. To malamai suka ce wannan baya daga cikin ladabin ɗalibi, ko ya zo majalisi yana gyangyaɗi.
Suka ce ɗalibi ya zo majalisi yana nuna ya gaji da kasala ga gyangyaɗi, wannan ya dulla ala da'afil himma, yana nuna bai da himma wajen karatu. Ba karatu ya zo yi ba, wasa ya zo yi. Suka ce ba wasa, ba karatu ya zo yi ba, wasa ya zo yi. Ba na mancewa na ji abin nan Muhammadu Mukhtar Shankiti, wanda suke ce mafaqihul Madina, har yanzu yana nan da ran shi a Madina, yake cewa wata rana suna gaban malaminsu suna karatu, sai wani ɗalibi ya gyangyaɗi. Ya ce sai malamin ya tsaye da darasi, ya dawo ga ɗalibin nan, ya ce wanga wani irin rashin ladabi ne da rashin sanin ciwon kai da kuma rashin ba karatu muhimmanci, ɗalibi gaban malami yana kwana. Ya ce shi bai taɓa shi ba a rayuwar shi, in ji malamin nasu. Yake faɗa ma almajiran na, yake so da yawa sai in hita tun bayan sallah asuba ina yawata malamai, ba ni wajen wanga malamin, ba ni wajen wanga malamin, ba ni wajen wanga malamin, har sai isha'i in dawo gida. Kuma in na dawo gidan mu, ya ce ba kwana zani ba, karatu zani har sai da asuba, ban kwanta ba, kuma in hita wajen malami ne mai ilimi. Ya ce wallahi ban taɓa gyangyaɗi ba. Ya ce amma yanzu ɗalibi ga nan kawai da daddare ya ma samu kwana, amma gashi yana gyangyaɗi. To suke cewa wannan yana nuna ɗalibi bai da himma da ƙwazo, inda shi malamin baya gyangyaɗi, baya gyangyaɗi. Kuma duk malamin da yanzu ya ce malamin da al'umma yanzu duk malaman gana da muke amfana da iliminsu, inda suna kwana, ya za mu amfana da iliminsu? Ba za mu amfana da shi. Inda yadda muke kwana haka suke kwana, ba za mu amfana da iliminsu ba, ba za mu amfana da iliminsu ba. Akwai wata jarida da na taɓa karantawa, Zamzam, wanda lokacin da aka kashe Sheikh Ja'far, Allah ya ji kanshi da gafara. A wannan jarida ana ranar Talata wadda a Juma'a ne Allah zai karɓi rayuwar Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kanshi da gafara. To akwai wani malami, ba na san faɗi sunan, suna tattauna da Malam Ja'far a Bauchi, sai malamin yake nuna ma Sheikh Ja'far cewa shi bacci ba ya isa shi. Sai yake tambaya, kana samun bacci a yini kamar awa nawa? Malamin ya nuna da zamanci inda tun rasuwar Sheikh Ja'far da na karanta jarida, yake cewa abinda da ya ishara dai awanni ne masu yawa yake yi, yana ɗiba wajen 8, 9 ɗin nan. To shine Sheikh Ja'far ya ce mai to shi rabon shi da ya yi kwana ga yini ya huce awa 4, ya yi bacci ya huce awa 4 a rayuwa ta har yamanci. Ya ce shi baccin rana ma kusa ya hidda cikin tsarin rayuwa ta, galibi yakan kwanta 0 heure kuma ya tashi 4 heures du matin, kuma daga shi sai kuma 0 heure in ya kwanta. Ya ce haka ne rayuwar shi take. Kaga masu idan Allah. Mu yanzu wani ɗan sai ya share wata awa 7 nan yana ɗiba, kuma ya ce bai kwanan bai ishe ba, bari in ɗan ƙara bayan asuba, ya ce bari in ɗan murza kaɗan. To almuhimmi dai yana da gaske abin da za mu ganowa dai, ɗalibi kawai daga zungura sai ɗauka horautar bishiya, kawai daga shiga ka ce imani. Shi yasa lokacin da Larabawan kawai nan suka ce, Allah ya ce qalatil a'rabu amanna, daga shigar su musulunci suka ce mun yi imani. Allah ya ce a Allah ya ce qul lam tu'minu, kuma daga yanzu daga zungura sai ɗauka, daga yanzu sai hakun a imani ai aiki ne ke sa ai imani. Walamma da sannu yadkhulul imanu fi qulubikum, imani zai shiga a zakatanku, amma yanzu bai yi ba, bai shiga ba. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu abin nan. Wannan kuma za mu samu akwai wata ka'ida da malamai ke cewa da imani da musulunci iza iftaraka ijtama'a wa iza ijtama'a iftaraka. Iza iftaraka ijtama'a, duk lokacin da imani da musulunci suka, in ka ɗauki ayar Ƙur'ani ana magana kan imani ba a kawo musulunci ba, to imani na tare da musulunci. In kuma ka ji ana magana kan musulunci, to musulunci na tare da imanin. Amma wa idza ijtama'a iftaraka, in aka kawo imani da musulunci, to musulunci daban, imani daban. Yanzu innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat, kaga an kawo musulunci an kawo imani, to imani daban, musulunci daban. Amma da za a kawo musulunci kadai ba a kawo imani ba, to yana nufin musulunci da imani. Da za a kawo imani kadai ba a kawo musulunci ba, yana nufin musulunci kuma da imani. Shine iza iftaraka ijtama'a wa iza ijtama'a iftaraka. Wannan wata ka'ida ce da malamai suka ainihin aza.
Sannan a wannan hadisin za mu ga cewa ashe imani da annabawa da gaba ɗaya da mala'iku dole ne, tabbas, tilas, domin ya ce an tu'mina billahi wa mala'ikati wa kutubihi wa rusuli. Dole ne ka yi imani da manzanni baki ɗaya, kuma dole ne ka yi imani da littattafai baki ɗaya. Shi yasa dan mun yi imani da manzanni baki ɗaya, mu addinin mu ya halatta mun mu armi Kirista, dan mun yarda da Annabi Isa alaihi salam annaban Allah ne. Kuma ya halatta mu armi ba Yahudiya, dan mun yarda da Annabi Musa waye? Annaban Allah ne. Yau duk Kiristan da yarda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annaban Allah ne, yazo za mu arma mai ɗayan mu. Duk ba Yahudan da yarda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annaban Allah ne, yazo za mu arma mai ɗayan mu. Mu dan mun yarda ne aka ce wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladzina utul kitaba min qablikum. Dan mun yarda da su. Mu la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba mu bambance tsakanin kowane ɗai. A matsayinka na musulmi kace ka yarda da dukkan annaba, ba ka yarda da Annabi Isa ba, ƙarya ce. Ba ka yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba ka yarda da annabawan ba. Ƙaryata annabi guda ɗaya ƙaryata duka annabawan ne. Shi yasa sai ka ji ya ce kadzabat qaumu lutin mursalina, mutanen Annabi Lutu sun ƙaryata manzanni, mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryata manzanni, tare da cewa fa Annabi Nuhu kadai suka ƙaryata, Annabi Lutu sai aka ce man saboda mi? Ƙaryata Lutu kadai ƙaryata dukkan annabawa ne, ƙaryata Nuhu alaihi salam kadai ƙaryata dukkan annabawa ne. To wannan sai nuna mama ashe dole imanin ka ba zai cika ba sai ka yi imani da dukkan manzanni, imanin ka ba zai cika ba sai ka yi imani da dukkan littattafai. Na yi imani da akwai littafin da Allah ya sauka ma Annabi Isa, Injila. Na yi imani da littafin da aka sauka ma Annabi Musa alaihi salam, at-Taura. Amma a yau Injila ɗin da aka canza ita ce? A'a, Allah ma ya faɗa mana yuharrifuna al-kalima an mawadi'i. Su da kansa sun ce mana ba ɗaya bace ba, sun ce akwai Ancien Testament, akwai Nouveau Testament, akwai sabon alƙawali, akwai tsohon alƙawali. To ni ina magana kan wanda ba a taɓa ba, wanda yake yadda Allah ya saukar da shi, na yi imani da shi. To wannan duka yana daga cikin abin da mummuni za a yarda, ainihin za a yarda da shi kenan. Sannan yana nuna mamu cewa ainihin ilimin sanin tashin kiyama, tashin duniya, ba wanda ya san wannan sai Allah. Da ya ce akhbirni an sa'a, ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Wanda ke tambaya bai mai bada amsa ba, ko wanda yake bada amsa bai mai tambaya ba, wanda ake ma tambaya bai mai tambaya sani ba. Waye ake ma tambaya? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ke tambaya? Jibril alaihi salam. To wannan ya nuna mamu cewa ainihin wannan shine abin da ke da kwai. Za mu ga girman al'amarin tashin duniya ta yadda Allah ya kawo mashi alamomi don duk mai shirya ya shirya. Akwai alamomin da ke tabbata don ka shirya. Kamar yanzu mun ce akwai ƙanana, to da kaga ƙananan, manyan na nan tai. Aka ce kunnuwan ne shakkan nami na baya. To Allah ya yi haka ne don mu shirya, saboda mi? Saboda tashin kiyama ɗin nan, ba tashin duniya nan akwai matsala, baya da sauƙi. To ka shirya kamun ya zo, ya zama to kana zuwa kana cikin shiri. To wannan duka za mu fahimci wannan a ainihin wannan hadisi. Malamai suka ce na daga cikin abin da za mu fahimta, idan ka nemi ka san abu baka san shi ba, to nemi alamomin shi. Ya ce akhbirni an sa'a, bai samu, sai ce amaratuha, alamominta. Kana son ka waɗi kaza ba, sai ka ce to a bani alamomin da in na gani zan gano. To wannan duka za mu fahimci wannan. Sannan kuma wannan zai nuna mamu cewa buga misalai wajen tarbiyyantarwa da ilmantarwa abu ne mai kyau. Buga misali, ko malamin makaranta yanzu, makaranta ta boko ko makaranta ta addini, in yana karantar da yara yana hada da buga misalai, za ka ga yana da kyau. Yanzu da muna yara, duk wanda ya yi lakwal primaire shekara 20 da wani abu da suka wuce ƙasar nan, komi daga an yi an yi sai a zo ƙasa a ce example, sai a yi point guda biyu, sai a yi souligner, sai a kawo kaza da example ba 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 a yi example, duk da example maka gani. To yana da kyau yanzu ka duba ko gayi in za a taya waje yarinya sai ya hada da example, for example.
Bai san me za a ce mata ba. Haka ne. In ya zo kuma yana sai ya nuna shi ustazi ne, kuma ya je hira, sai ya ce kin san alal misali. Ustazi ya je hira kenan. Alal misali, lokacin da na ganki, ma'ana da kika zo ɗin na ma'ana. Kasan soyayya da ustaz sai an shirya, an sha larabcin Hausa. Almuhimmu buga misalai yana inda ka ganin misali ne annabi ya ba da, an talidal amatu rabbataha wa an taral hufat, duka waɗannan yana daga cikin abubuwa. Sannan duk abin da baka da masaniya akan shi aka tambaye ka, ka bai da ilimin ga Allah, ba faɗuwa ba ce ba. Saboda kakkace halal ne baka da dalilin da ke nuna ma halal ne, kakkace haram ne baka da dalilin da ke nuna maka haram ne, kakkace sunna ce annabi yayi baka da dalilin da ke nuna ma sunna ce annabi yayi, kakkace bid'a, duk abin da za ka yi ya zamanto in kana da, in ba ka da, to ka mai da ilimi ga Allah, shine tsirarka. Suka ce wai la adri yarfa'u qadari, in ce ban sani ba ma yana ƙara mana matsayi da in zo in yi fatawa daga baya a gano banza na faɗa. Kuma dan na ce ban sani ba, meye laifi? Mu yanzu irin matasa masu karantarwa ire-iren mu, wani gani yake aka mai tambaya ce bai sani ba faɗuwa ce. Ba faɗuwa ciki, tashi ne. Faɗuwa ita ce ka faɗa abin da baka da masani akan ya, shine faɗuwa, shine faɗuwa. Yanzu ka duba daidai da likita, sai a kawo likita baya da lahiya, a kawo mara lahiya wajen likita, me kake ji kaza, me kake ji kaza, me kake ji kaza. In likita bai gamsu ba, hasashe ne yake, sai rubuta mai examen ya ta yi. Ta hanyar examen din zai hasaso me yake damun shi. Bai yarda ya aka ba. Mu ya zai ɓangaren addini me aka? Saboda shi wancan in duk abin da likita ya mai makura abin da ke da kwai zai rasa rayuwar duniya ne kaɗai. Amma ni idan na mai fatawa bisa ba ga haka ba, ko ni na je na yi fatawa ba bisa ga haka ba, ina iya in rasa duniyar da lahira, in je in haɗa cikin hushin Allah. Ta wace aka yi? Ka duba ka ga likita yanzu in aka yi examen bai gano ba, ba ya hasashe fa. Yanzu yana iya rubuta takarda ya aika ya babban likita, daga nan ne ga zo sai ya ce aika ya Maraɗi, daga nan ne ga zo sai ya takarda ya aika ya reference. Reference ma aka je wajen abin da likita nan ya bado ya gani, amma sai ya ƙara examen nashi na kanshi, duk wadan kai ta a samu saɓani. Amma mu yanzu addini sai kai raka baka da masaniya ka faɗi a samu saɓani. Ba dan bai yarda da wancan binciken da wani, amma dan ya auna ya gani ya ne abin zai ba da. Yanzu ba ya lahiya ya zo nan ka zo an ce je radio, aka yi radio kuma aka tura ya reference aka ce yana, sai ka ji ya ce kawai likitocin ga na kashin kuɗin banza suke. Ba kuɗin banza ba ne, lahiya ka ce ake nemo ma, dan a ƙara tantancewa ne. Ya auna bai gani, ya auna, in abin ya kai kai sai ya ce ya rubuta takarda ce gaskiya sai ka. To mu me yasa ɓangaren addini ba mu wannan? In na sani na sani, in ban sani ba ban sani ba, in a ƙara gaba ba shikenan ba. Shi wanga likitan da ya kasa ba ƙara yayi gaba wajen likita, shi ma yanzu da za a je reference din ya kasa gani ko wani abu, yanzu kamun mu samu reference in ka je can ba likita babba ta mara ɗaya bai gano, sai ya rubuta takarda ya ce a je da Magaram, ko ya rubuta ya ce a je ya mai dan mi duk bai sani. To ni me yasa in aka malami wallahi ba ni da masani, amma ku je ku tambayi malam wani, me laifi a ciki? Me laifi a ciki? In ka ce abin kunya ne, a kai da ma ka ɗauki karantarwar ne don ka yi matsayi wajen mutane, ba don ka samu yarda Allah ba. In dai in samu yarda Allah, me abin damuwa? Duk abin da nake tunani na ilimi, Allah ya ce ma utitu min ilmi illa qalila. To galibi mu gani muke wai in ce ban sani ba faɗuwa ce. Wallahi ba faɗuwa ciki, ba faɗuwa ciki. Kai da ita karatu, ita karatu, amma babu faɗuwa a ciki. Sau da yawa za ka ji manya-manyan malamai waɗanda suka shahara a duniyar ilimi an san su, za a masu tambaya ka ji mutum ya ce bai sani ba, ko ka ji mutum ya ce a bari sai na duba. So nawa na taɓa jin wani ƙasar na Sheikh bin Baz da jimawa, aka mai tambaya, ya ce ma mai tambaya ƙara maimaitawa, ya ƙara maimaita, ya ce ƙara maimaita, ya ƙara maimaita, ya ce wallahi ban sani ba. Sheikh bin Baz ya ce wallahi bai sani ba. Mufti wanga na ƙasar Saudiya Ali Shekh wanda ya rasu, shi ma na sha a mai tambaya ce a maimaita, a ijis su'al, ya ce Ya ce Allahu alam, ya wuce. Me laifi? Ba laifi, ba laifi a ciki. Ba wanda aka ai wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay, ba wanda aka yi da sani. To amma mu yanzu zaka samu irin masu 'yan ƙananan shekarun nan wanda karatun ma kawai ta sama ne ya ɗebo shi, bai ɗebo da ƙasa ba, kawai cin tare ne ya ciyo tare ya hito. Sai kaga shi da ya ce bai sani ba, har gare ya bada abu wanda yake ba haka bai kawo hayaniya cikin al'umma. Shi ne mushkila, shi ne mushkila. Dole ka tsaya ka yi bayani wanda ka san, wanda baka sani ba ka ce baka sani ba. Mu duba magabata, a tambayi mutum, a tambayi mutum, ka ji mutum ya ce sai na duba ko sai na yi nazari. Haka suke, haka suke. Mu duba Shekha Muhammad Nasiruddin Albani, Allah ya gan shi da gafara. Kaga a wannan duniyar ba wanda za a zancen ilimin hadisi, ilimin hadisi ya ce Albani bai san komi ba, ko baho ba zai faɗi wannan magana ba, ko bokiti. Allah bai faɗin cewa Albani bai san komi ba, Allah ji kanshi da gafara. Amma Muhammad Nasiruddin Albani ne aka zo aka yi ta mai tambayoyi kan hadisi, yayi ta yayi ta can aka mai tambaya kan ilimin rabon gado, ya ce ni ban san ilimin rabon gado ba. Ya rage mai kima, ya rage mashi ba. To yanzu in ya bada abin da ba haka bane, yanzu daga baya Allah ya kar a zo a duba a gaba abin da ya bada ba, wannan matsayi zai kara mai ko zubda mai matsayi zai zubda mai zai? Yanzu da ya ce bai sani ba, ya rage mai? Bai rage mashi ba. To yanzu shi yanzu wani malamin gani yake a ce shi bai sani ba faɗuwa ce gare gare ya buga ka gehe. Ka mai tambaya kan arwala ya ta wani kewaye kewaye kewaye, sai ya maido ka saman azumi, kuma ya ce lokaci yayi dan kaka tsaida shi. Me matsala? Malami ke wace ban sani ba, ku bari wani sati mu yi bincike. Ba shi kenan ba? Me matsala? Mun ga wani matsala ba. Allah ba aibi ciki. To yanzu ka duba nan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ga yanan wurin aka tambaye Jibrilin ya ce bai sani ba, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce bai sani ba, me ya rage masu? Sai matsayi da ya kara ma ma'aiki ya domin sun yi mi sun tsaya inda Allah ya aje su na ilimin da Allah ya ba su, wancan na sanin yaushe kiyama za ta yi ba wanda ya sani, suka mai da ilimi ga Allah. To mu ma haka ya kamata mu zamanto. Mu duba ha manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la adri tubba malikun am nabi. Da Allah yake zancen qaumu tubba wa ashabul aikati wa qaumu tubba kullun kadzaba rusula fa haqqa wa in qaumu tubba tubba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ban sani ba tubba annabi ne ko sarki. La adri tubba malikun am nabi, sarki ne ko annabi. Kadiba annabi ya ce la adri. To waye za ya tunanin cewa wai dan ya ce bai sani ba faɗuwa ce gare? Wanda ake mama wahayin ya ce la adri domin ba a kawo wahayin ba. Duk da cewa malamai suke daga baya wahayin ya tabbata an nuna mai tubba din ba annabi bane. To ka gani kenan lokacin da ban san hukuncin ba, ban sani ba, in na sani na sani, me matsalar? Shi yasa sai ka ji wani malamin yayi fatawa ya tashi daga wannan fatawa, wani yayi fatawa ya tashi daga wannan fatawa, saboda tsaba yana bincike. Ba kasawa bace ba, ba kasawa bace ba. Kama tsaya wuri guda kullum kamar yan delare ni saman tabulo, ba ma ka bincike kenan. In kana bincike ya kamata a ga karatunka akwai ɗan canji. Kamar mushen lakwal ne, a ciwon ga mushe ne mata yake koya, yana da classe da examen troisième, yau shekara 10 da yake koya troisième, kayan nan na dai guda ɗaya ne na preparation, shine duk ya ciccire. Yana iya ma in ya zo bana ya ce ina yan bara, wani ya kawo mai kayan shi, kayye guda ne. Ina canji ga kurɗi? Babu canji. Amma duk mushen da duk sabon shekara in an canza wata method ya canza, shi wanga mai tsohon kare wala Allah wani abin ma an hidda cikin program, shi har yanzu bai hidda shi ba. Tsohon method ce yake aiki da ita, tsohuwar hanya ce yake bi, ga sabuwar hanya baya binta wadda ta yi sauki. To wannan baya daga cikin cinyewa. Abu na ƙarshe mu tsaya a kai, malamai suka ce yana da kyau malami salon karantarwa ya zanka shewa ma almajiran ya tamboyi. Na farko domin ya jaraba su.
Kuma domin yana son abin da zai masa gane da kyau, sai ya kawo da sigar tambaya kamun ya bada amsa. Yanzu na Annabi sallallahu alaihi yana iya ce wanga wanda ya zo ya tambaya ga Jibrilu ne, amma sai Annabi yake cewa, kun san kowa ya wanga mai tambaya? Ya ce ma Umar, a tadiri mani sa'il, ka san waye mai tambaya? Umar ya ce, Allahu wa rasuluhu a'lam. A ƙarshe Annabi ya ce Jibrilu ne. Kaga sai da dan lokacin da zai bada amsa sun yi saurin riƙewa. To wannan yana daga cikin abubuwa da dama da ya kamata ainihin mu riƙe. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskuren da muka yi, Allah ya fi mana. Allah ya ɗaukaka addinin Musulunci da musulmai, ya kaskantar da kafirci da kafirai. Allah ya haɗa al'ummar musulmai akan bin littafin Allah da bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskuren da muka yi, Allah ya fi mana. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A namance na yi ina.